Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.
Ha ba yaushe za ki girma ne? Ka duba yarinya na faɗan wake ta ci bata wanke hannu ba. Takalmin ta duk manja kuma na yi mata magana ta ɗauke tana gogewa a jikinta.
Ke maganin baki ne. Idan abinci ya faɗa ƙasa ka ɗauka ci maganin baki ne. Ha? Ki ji ki da abin nan.
Bata wanke hannunta ba.
Menene?
Ji takalmin ta duk manja.
Ha? Ha? Madalla. Ran lahira ita, ran lahira wannan ne zai mun shaida.
Mai gida, bari mana.
Gwiwa ce take shaida.
To, gahi.
Shi yasa in ka ci abinci ka mulki a hannunka ka goga a fuska. Shi ne abin da ake yi.
Kafa ki goga.
Ha? To ita ma ha?
Ni baba ne ce ai.
Kakki yi, za ki ji zafin yaji.
Ha? So ake in ka ci abinci ka goge ko ina duka ko ina duk yajin komai yajin inda yajin yake duk ka goge ko ina ka
Ni dai zan yin mai mata.
Ba
burburgita. Ha?
wasa yake miki baban na kin wasa yake miki.
Allah kuwa. Ki ji ki da wani hauka.
Mai gida magana za mu yi na kamar za ka fita fa.
Eh mun nake ne shiga zan sauri nake fita. Ya kai.
Don Allah mai gida ka daina tura yarinyar nan tana zance a waje, ka dinga haɗa ta da wannan ya zo ka ce ta fita, wannan ya zo ka ce ta fita, ka tsaye mata da tsayayye ne tsayayye mana guda ɗaya.
Eh. Bakin ciki kenan zaki mata.
Ba zancen baƙin ciki ba ne.
To in ba bakin ciki muke nufi.
Ka ce yarinya ba ta tsayayyen saurayi kowa ya zo sai ta fita.
Shi to kuma shi kenan sai a tsaye da tsayayye ki cuce ta. Ai gwamma kowa ya zo a yayyaga. Wanda yake ha?
Ke ina. Ke ina ba hi kenan ba to ba kin gaya mun kice ninka korarsa ba?
To
Ba hi kenan ba kin ce ta korar samarin.
ke nawa na kasa? Kan a bani ke nawa na kasa? Eh? Kin ji ki?
Kar ki wannan maganar banza.
Ke nan ta ganta mummula lale ta ganta kita.
Ga Ibrahim mai kin ga na shige Ibrahim mai gyaran dish. Na wuce Malam Ibrahim mai nan kai. Na wuce wannan Adamu. Aminu kanan kwari ba shi da shi za ba.
To duk wannan me ya kawo wannan magana?
Ha?
Duk wannan lissafin da kai bai wuce mutum uku ko huɗu ba, amma ita sai mutum sama da 10 zo ƙofar gidan nan.
Shi ne ai.
Wannan ya zo ka fita kuma tana fita za ka rufe bayan ta ka fita.
Shi ne abin da ake so.
Wannan yana zuwa za ka ce ta rufe bayan ta.
To ba na so, ba na son wannan bakin ciki.
To gaskiya dai ba ɗabi'a mai kyau ka koya.
Ba na son bakin ciki. Ke duk wanda ya kira ki kiji.
Na ce kuma kar ki je.
To shikenan zan ku karya ki a gidan nan. In dai zaki mutu bakin ciki wallahi zan karya ki.
Ba baƙin ciki ba ɗabi'a ba ce ba mai kyau kake koya mata.
Ke ce ke za ki koya mata ɗabiyar? Karatu kika fi ni?
Hi kenan hi an karya mutum hi kenan ya zama gurgu ha.
Ha? Ke yarinya idan saurayi sallama in kin san ma kuɗi a hannunsa kake je. Inda kuɗi ki je. Ka ji ce. Ya yau ba wanda ya zo ne?
A hi wanda ya zo din hi ta ce min ba zan je ba. Ni na ce kawai hi ya tafi ya bani mota da guda uku.
A'a cewa ne kar ta fita kullum sai ya zo fa ya zo da safe ya zo da rana.
Ka kin cuce mu, kin cuce mu, Allah ya isa ban yafe miki ba. Kin cuce mu. Ha? Wallahi kin cuce ni. Yanda kika yi mata wakin cikin nan tuni mane miki. Yau ba za a ci komai a gidan nan ba. Ki je ki siyo tsire an jima.
To, aha baba.
Ki zo ki karɓi kuɗin tsire. Wallahi dai cikin ki ita ru ko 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 da kina abin da ya dace.
Cire ɗaya da mai kenan.
Hauka ake yi?
Sai ki wani kyau kike karawa kullum.
Ko?
Wallahi Allah. To me labari ne? Gaba ɗaya idan na zo zance ƙofar gidanku sai ki dinga irin ba kya irin ke ba ki ga yadda irin matan zamani suke yi ba.
To abin da nake so da kai duk lokacin da aka ce an yi shirya a kai kwastama.
Kai? Ni ya ba zamani ba ne.
Ke ba 'yar zamani ba? Da kanki da komai da surar da Allah ya miki ce ke ba 'yar zamani. To ni zan mai da ke 'yar zamani. Kina ji na? Za mu je da ke, kin san za mu je Shaba'an.
Ina da shaba'an kuma.
Ba ki taɓa jin Shaba'an ba?
Ni ban san wani gu shaba'an ba.
Za mu je, to duk zan nuna miki waje ne na wajen more rayuwa.
Sannu yaya, sannu yaya. Yaya sannu, sannu yaya, sannu. Fa hankali ai mun kusa shiga gida yaya, mun kusa shiga gida. Sannu, mun kusa shiga gida.
Sannu.
Sannu. Kinga wallahi daga asibiti muke, ina lafiya yaro, ina lafiya, da ƙyar muka kawo na.
Lafiya?
Da ƙyar.
Wannan fa? Babanki ne?
Babanta ne mahaifi.
Subhanallah.
Ni kuma ƙanansa ne. Wallahi daga asibiti muke. To an je asibitin sun yi awon duk da za su yi, suka ce kuɗi 150,000 za a bayar.
Eh?
Eh, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duba yanda taɓa nan ka ji, taɓa fa. Taɓa cikin ka ji.
A a a.
Kaji?
A wannan ya kusa fashewa.
Kaji ƙyanda ce. Ƙyanda ce.
To yanzu abin da za a yi ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan tafi ATM da ciro kuɗi.
Eh.
150,000 ba?
Ɗari, a 50,000.
50,000?
50,000 eh.
To zan taho da 100,000 in case.
To, a nan gida aka same mu ko a can?
Yawwa. To ba matsala, zan da taho nan gidan.
To, ba wani abu a gurin ka.
A bara dai na je ATM ɗin.
To, muna nan muna
Ina zuwa. Yawwa.